A cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV, a Dambe African News ko? Dambe Africa TV, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya baki ɗaya. Barka ku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna, shiri na musamman da mukan tattauna da mai girma mai gidan damben jihar Sokoto, wato Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal, akan abubuwa da sun ka shafi dambe da ake gabatarwa a nan jihar Sokoto. Ranka daɗe, mana maka barka da zuwa.
Barka ku da.
To, an ce idan aski ya zo gaban goshi ya hi zahi. Da wasa-wasa an sa damben mota Sokoto, ana ganin zai yiwu ba zai yiwu ba, cikin iya Allah, Allah ya kai mu wanga matsayi na an ƙare zagaye na farko.
Gaskiya ne.
Bari in ɗan dawo baya, mi an nasarorin da ka ga ka samu cikin zagaye na farko kafin mu tattauna abin da zai faru ga zagaye na gaba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina wa Allah godiya da ya gwada mini wannan lokaci tare da ku domin mu tattauna akan abubuwa na cigaba waɗanda muke yi a nan jihar Sokoto.
Madalla.
A cigaban da muka samu na farko, an ce Sokoto na in first place dai an ce wannan mota da mun ce mun azama gwamna ƙarya ne, considering kuɗin motar da zama motar sabuwa.
Kwarai da gaske.
Na biyu, mun yi ƙoƙari mun tara mutum 24 waɗanda Najeriya su ne aka faɗi. An cewa ne bai tahowa, an cewa ne bai tahowa, an cewa ne bai tahowa. To, cikin ikon Allah, mutanen nan 24 da muka ce za su zo su yi wannan damben, babu mutum guda wanda bai zo jihar Sokoto ya buga wannan damben ba.
Wannan gaskiya ne.
Su wannan nasara ce.
Gaskiya ne.
Mu ma samu a external suna opposition ɗinmu na cewa kada 'yan dambe su to don mu yi kunya. To, kuma Allah ya taimake mu, duk wanda ya hito local government ɗin da an ka zaɓe shi ya zo ya buga dambe. So wannan nasara ce.
To, duk abin da ya zo da nasara kuma akwai ƙalubale.
Insha Allah.
A wannan mataki, wani ƙalubale an ka fuskanta?
To, mun samu ƙalubale da yawa waɗanda na samu discouragement da yawa. Ƙalubale na farko da muka fara samu shine mutanen jihar Sokoto, gasa irin wannan sabuwa ce gare su. Mutanen jihar Sokoto ba su fahimci rules and regulation na ƙa'idodin da mun kasa ba akan wannan wasa. Tunda yanzu za ka ga cewa ɗan dambe an kira shi ya zo zai representing local government, ya tuɓe, sai 'yan local government su cika da yi. An sha gani. Ko kuma mun ce ana dambe kada ka zo, sai ɗan dambe ya shirya, sai ka ga wani ya sheko da gudu yana saye da kaya ya sa mai laya ko ya ɗarma mai karu. Waɗanga duk challenge ne waɗanda in the first place mun san mutane ba su san su ba. So mun yi hankurin su har toward the end muka yi ƙoƙari with our enlightenment da jajircewar mu har muka gwada ma mutane su gane abin da muka nuyi, wanda yake shine challenge ɗin da muka samu. Wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan kudu ne, wannan ɗan gurmaɗa ne. To kuma shi ma is a problem to us. Bayan wannan damben, mun faɗi dambe ne na local government guda 23 za su fafata su yi ma mai girma gwamna dambe. Local government za ta ci wannan mota ta mai girma gwamna.
To, tunda an ƙara zagaye na farko, yanzu abinda muke fuskanta shine shiga zagaye na biyu.
Gaskiya ne.
Kawo yanzu mu fara da waɗanne 'yan wasa ne Allah ya ba nasarar takewa zuwa mataki na gaba?
To. Na farko dai mutum 10, dambe mutum 24 ne. Domin mun ƙara ƙungiya ta zama ciko ta 24 don local government 23 a gare mu, domin mu samu balance.
Gaskiya ne.
To, cikin local government 23 ita ƙungiyar an samu local government 12 wadda ta yi nasara. A local government ta farko wadda ta yi nasara ita ce Muhara da Bodinga daga wannan side.
Alphabetically.
Alphabetically ko kuma zone by zone. So Bodinga akwai Junior Ramadan, shine ya yi nasara daga gehen Bodinga. Muna da Sokoto North, wanda shine Aljani Yahaya, shi ma ya yi nasara.
Sokoto North. Eh, ya yi nasara.
Muna da Ilela, Inda Zazu ya yi nasara. Muna da Gwadabawa, inda Ushu ya yi nasara. Muna da Wurno, inda Ɗan Kansila ya yi nasara. Muna da Gudu, inda Bahago Mai Takwasara ya yi nasara. To idan ka dawo nan baya, muna da Raba, inda Sha'aban shi ma ya yi nasara. Muna da Isa, inda Dogon Sarka shi ma ya yi nasara. Sannan muna da Sabon Birni, inda Garkuwan Kurma shi ma ya yi nasara.
Sabon Birni. Sai Gwaranyo a
So muna da Gwaranyo, inda Alasan shi ma ya yi nasara. Sannan muna da ita ƙungiya kanta, inda Autan Ebiyat ya yi nasara.
Sai Silame.
Sai Silame, inda Bahagon Zayyana ya yi nasara. Wannan su ne local Gam akwai Wamako, wanda Shagon Kosila shi ne na farko ma wanda ya kwara kawo nasara ga wannan wasan.
Wamako.
So waɗannan su ne local government guda 11 da ƙungiya ta Young Traditional wadda ita ta cika sun ka zama 12. To a nan ina akwai wani bayani da nake so in yi.
To madalla.
Bayanin da nake son in yi ga 'yan kallo su saurara, shi wannan Autan Ebiyat wanda ya hito daga Young Traditional Boxers Association ba local government ba ce, ƙungiya ce. Kuma wannan dambe na local government ne 23. Yau idan ƙungiyarmu aka ce ita ta ci motar ga, mun ka ɗauki motar ga mun ka taimu da abinmu, za a ce kawai wani dabara ce mun ka to da ita ko wani plan Na cin kuɗin gwamnati ko kuma na yaudara.
Kuɗin gwamnati. Wannan Gaskiya ne.
Tun ba a ware dambe ba na haɗi, idan aka ƙare dambe, kamar yanzu local government 12 da ba su yi nasara ba, duk local government ɗin da take son wannan yaron na ƙungiya tana da haƙƙi ta zo mu sai da mata.
Kwarai da gaske.
Mu kaga ƙungiya, abinda mun kai alfahari da shi, mun samu kuɗin shiga.
Kwarai da gaske.
Mun samu revenue, mun samu profit.
Kwarai da gaske.
To a jiya bayan an kare mun yi screening, mun hisuwa, local government huɗu sun gwada suna da interest akan wannan yaron. Local government ta farko ita ce ta garin mu Tambuwal. Ta biyu ita ce Shagari, inda ka hito.
Local government. Kwarai da gaske.
Ta uku ita ce Kwari.
Kwari, ƙwarai da gaske.
Ta huɗu sai Sokoto South. To an yi bidding jiya, kowa ya saye. Highest ne Shagari, inda ta saye shi miliyan 1 da dubu ɗari ɗaya.
Da 200 ne.
Da 200.
Haka.
Amma kuma Sokoto South ta saye shi naira miliyan 1.5, inda Bashir Black, kanin gwamna, masoyin gwamna, shi ya saye shi naira miliyan 1.5. Kuma mu ƙungiyar Young Traditional Boxers Association mun sai dan Sokoto South.
An sallama.
An sallama.
Kuma an rufe bidding.
An rufe bidding.
To.
Don haka yanzu Auta Ambient
Sai yanzu in in wasu sun ka zo sun ka cika miliyan 2, kana sai musu?
Da ban magana banza, ai dattijo magana guda shi kai. Ka san in za a bidding sai an ce 1.5 million gone, 1.5 million gone, 1.5 million gone. So mun ba ku dama kuma Shagari kuna yi ƙoƙari don kuna kai 1.2. Amma kuma Bashir Black ya ce baiwa ko miliyan 10 za a shi zai sai. Don haka mun sai dan Sokoto South.
Don saƙon daga nan Shagarin za sun ce za su yi har da 700 za a waɗa ma.
Autan Ebiyat. A ni dai na ruhe.
To
Yau za a kamin kuɗi na gidan dambe.
To shi kenan.
Da ni da yaro na za mu zauna mu san yadda ya kamata mu Eh, kuma tun da an hidda Tambuwal, kowa ka waɗuwa shi waɗi, ni buƙata ta yanzu ta biya.
Kamata za ku yi da kuɗin. Har da Sokoto South ɗin ta.
Ko ita ina ruwana da ita ne, business mun kai. Thank you for doing a good business, Sokoto South Local Government.
Gaskiya.
Ine muku fata alheri.
Wannan shine karon farko da ƙungiya ta shirya haka kuma ta samu kuɗin shiga cikin haka irin wannan.
To ka gani, strategy ne.
To an jinjina ma sosai da gaske.
To, na gode ƙwarai.
To bari mu duba wasannin da ke gaba. Ya jadawalin zai kasance yanzu?
To yanzu muna da local government 13. Local government 13, a gehen Gurmaɗa su ne suke da yawan 'yan dambe guda bakwai. A gehen Arewa da Kudu suna da 'yan dambe guda shida. To a tsari za mu rubuta local government, ba sunan ɗan dambe ba. Ko ina sunan local government za mu rubuta. Za mu zo mu kaɗa guda bakwai ɗin nan.
Za mu kira waɗannan guda shidda, kudawan nan da arewa, ko kuma mu ce arewa. Za mu kira arewa Jamus guda shidda, kowa za mu kira shi ya zo ya ɗauka. Duk wanda ka ɗauka, automatically da shi za ka haɗuwa. To kaga za a samu guda shidda. Dole guda za ta zama extra. To wanda duk Allah ya sa ba a ɗauko shi ba, ko local government ɗin da ba a ɗauko ba, to ta gode ma Allah, ta samu automatic qualification to the third round. Wannan shine. Idan muka tahi third round, kaga za mu tudda mutum shidda yanzu nan.
Kwarai da gaske.
Mutum shidda za su yi qualify. So kaga shi na can shi na jira. To za mu koma ɗauko shi, mu koma kaɗa shi cikin waɗannan mutum shidda. By the time ɗin da suka ɗauka, kaga mutum uku za a ɗauka kenan.
Kwarai da gaske.
Eh, to idan aka ɗauko wanda kuma ya samu sa'a ba a ɗauko shi ba, shi ma ya samu automatic qualification to the semi-final. To kaga semi-final mutum uku za su hitowa gami da wannan, sai su zama huɗu.
Sun zama huɗu.
So kowa zai dambe a hidda mutum biyu, mutum biyu su buga. Za a kaga yanzu akwai prize na ɗaya mota, prize na biyu mashin, prize na uku 1 million, prize na huɗu 500,000.
Gaskiya ne.
Wannan shine tsari up to the final level.
To bari mu duba irin abubuwan da ƙa'idoji na gasa, ka sa ƙa'idoji, ko in ce ƙungiya ta sa ƙa'idoji kafin a fara, waɗanda sun ka bambanta da na sauran gasanni. Wasu sun ɗan zo da matsaloli. Misali, matsalolin da na hanga ni shine matsalar tahowar ɗan wasa cikin lokaci, ko kuma ya shirya sai ɗan uwa ne ya daɗe cikin hili sannan shi ya shigo. Mi a matakin da kun ka ɗauka don kauce ma wannan matsalar da ta faru?
To ina son kowa shiga ne. Komi an ka ce an fara sabo, sai an samu challenges.
Haka ne.
Wannan second round, we are serious about everything. Da ku representative na local government ɗin ga 12, don ku adda haƙƙi, kun yi kowa haƙƙi. Idan local government ta ci, ita adda credit ɗin da ba a taɓa yi ba. Ita ta ci motar gwamna 2024/2025, and shine na farko in the history of Sokoto, shine na farko in the history of Nigeria. So it's a record. Local government chairman and the people of that local government su aka praising. To ku sani, ku kuma shugabanni na Gurumada da shugabannin kudu da shugabannin arewa, kuma ku saurara don yaran ku ne. Ku kuma 'yan kallo na arewa da kudu da Gurumada, kuma ku saurara. Wannan dambe, dambe ne wanda a serious. Mota ce ta about 9 million, da mashin sabo wanda ba a samu heto, da cash of 1 million, da 500,000, sannan da girma da ɗaukaka. A ce kai ne na farko ka zama sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto. Kai ne na farko da ka fara kawo history na motar gwamna gaban gwamna, gaban duk wani masoyin gwamna. To Allah ɗaya sa abin da za ka samu.
Kwarai da gaske.
Mu na yi haka ne don in ɗaukaka garinmu, don ni na tabbatar da Sokoto ita ce jiha ta farko ta al'ada. Kowa diba yanzu wadda muka kakkaura da ita, ita ce Kano. To Kano ta yadda da kanta cewa Sokoto ita a jami'a.
Yanzu wato ko da mi sun ka zo su an
Eh, to nan ga dambe kan an yi Kano, tun da ɗan Lita ya faɗi.
Ya
In ko da mi an ka to an yi ku, to a dambe Kanawa Sokoto ta hiku. Kun yarda da haka. Mun kawo muku tsari, mun kawo muku system, mun zo da al'adar, mun zo da pure gargajiyar, mu tabbatar da cewa mu ne na ɗaya. To nan kan koyi hankuri Kano.
Sai haƙuri.
Su yi haƙuri. To abinda nika son kowa shiga ne, ku 'yan damben ga guda 12, wallahi ba mu da time. Abin alheri na mun haka muku. In kun ci mota ga kuna cita, kai ɗaya ka san abin da za ka yi da ita, abin da ka samu kai ka sani. Don haka ba mu ba a taba aza irin mota wannan ba ga history na dambe, ba a taba aza irin waɗanga kuɗi a history na dambe ba. Kuma kun ga da local government sun ka taimaka muku, waɗannan na samu fortunately an taimake su. So wannan is a second round, is for all of you. Don haka na ɗaya dai na haɗi, ba a aza mota winning uku a ce an yi walk over.
Babu walk over.
Kun ga sai da an kai dambe 19 ba a yi walk over ba.
Kwarai da gaske.
To, this time around ma ba ni walk over. Amma ban ce kuma kai dan dambe sai ka zo Sokoto ka zauna ba. Amma idan kana da dambe kwana 2 kahin ka buga damben ka, kana jihar Sokoto, saboda mutane su ganka, a san lahiya lau kake. In ma kana da wani rashin lahiya, mu sani.
Kwarai da gaske.
Amma ba za mu yi tolerating renin wayo ba, ba za mu yi tolerating indiscipline ba. Idan ya kamata ka zo, mun ka baka time, ba ka zo ba, to kana kallo za mu ɗauki wannan local government mu ba ta wannan winning din. Ba walk over ba ce. Ni ba zan yi walk over ba. Kuma in Arewa ta haɗu da Arewa, za a yi dambe. In Gurmaɗa ta haɗu da Gurmaɗa, za a yi dambe. In Kudu ta haɗu da Kudu, za a yi dambe. Don haka ba za mu yi hankurin walk over ba. Amma there must be discipline and there must be respect and rules and regulation must be followed.
To. Bangaren rauni.
To.
A wannan zagaye mun ga idan mutum ya yi rauni, an ba da dama a replacing nashi. So idan mutum natural rauni ne ya samu, ba wani ganganci ya yi ba, shi kuma ya za ku yi da shi?
Ko yanzu ba a dai kuma canza kowa. Magana a canza wani Babu.
Babu canji. Babu canji.
Babu canji.
To.
Idan mun san rashin lahiyar da muka yanzu, hannu targaɗe, menene da sauransu, is understandable. Ba za mu ba za mu ba hana Muna iya bada wannan don mu baka haƙƙinka.
To za a ba mutum lokaci ne ya murmure?
Amma irin kariya ko wani abu wanda a serious, to kai haƙuri, haka Allah ya kaddaro, da next opponent ɗinka zai wuce.
To shi kenan.
Amma magana mu koma canzawa, mun yi haka ne na farko because it's just a coming up. But na lura we need to advance, mu so gaskiya, mu yi abin da gaskiya. Ni tun da an kawo wasa ga kowa ya sani, babu inda ni rashin gaskiya. Ko na Audun Tunga da aka yi tsakanin Bodinga da Kyaɓe, kowa ya san dalili. Mun yi ma kowa bayani, kuma kowa ya gamsu da bayani, kuma babu wanda ya tadda hankalin shi.
Gaskiya.
Ko to ku sani, yanzu babu wani ɗan dambe da za a kawo ya replacing wani. In rashin lahiyar ka ta zama serious, to haka Allah ya kaddaro maka.
An cire ka.
Amma in kana da minor injury, muna iya. Ka gani jiya wani ya iske ni, ya ce yaushe za a kare damben ga? Ni ce damben ga za a kare shi first week of February. Sai ya ce min dan Sakwato ne ce. Ya ce wallahi bai karewa da February first week. Ni ce saboda ni? Ya ce, ni ce sai dai in an yi kisa. Ni ce gaskiya ne. So dambe na nan, amma watan mu watan 2 da ƙarshen watan nan mun kaso a ƙare, saboda waɗanga local government ɗin ga guda uku sai da sun kai dambe 21 ɗaya kowane su.
Gaskiya ne.
So mun yi ƙoƙari. To wanga ba zai kai haka nan ba. Ku yan dambe, ku tai ku biɗo magani, ku yi sauri ku buge.
A faɗi kawai.
Eh, don a yi sauri a baku motar ku.
Maganar layi point, akwai ta wanga karo?
Akwai ta, amma sai mun kai can yadda muke yi. Idan muka yi first three round babu winning, za mu sake ba da, ba ma ɗaga za mu yi ba. Waɗannan da na yi three round ɗin nan, su za su dawo gobe su ci gaba.
Ta.
Kaga sannan muna ɗan ɗaga mu ce su huta don ana da yawa. To idan yanzu misali za a yi dambe da Sokoto North da Sokoto South, for example, in suka yi turmi uku babu kisa, gobe da samshi na za a ci gaba, sai an kashe sannan mu wuce, tunda mutum shidda kawai ne muke nema.
Eh, a ce Yaushe za a fara?
To, saboda ba zan yi faɗa muku sadda za a fara ba yanzu.
Ta.
Idan mun zo yau an kai draws, kahin in tashi nan zan yi magana da duk kowa, saboda akwai 'yan damben mu da a wurare da dama.
Haka.
Ba mu iya riƙe su don suna dan da abin da suka son su yi. Kuma wasu yanzu sun ga sun yi qualifying, sun yi gida su dan riko abubuwa.
Shirya kuma su nemo.
Eh, ko ni ma za a bani dama in ta ni ma in dan shiryo.
Gaskiya ne. Makera ma suna shiri, na sani.
Su Amin Makera.
Eh, suna can suna shiri. Yana can yana tsahi.
Yana tsahi ko? To wannan tsakaninka ne da Amin Makera.
To madalla.
To Amin Makera, kajiya kana can kana tsahi, shi ma yana nan yana nashi.
A ni ai An yadda Shagari.
Amma haga da ni da shi da Tambuwal da Shagari duk ma guda an kai muna.
Ba za ma
To.
To Jamash, akwai tambaya gare ka? Ba ka da tambaya. Muhammadu Buhari, akwai tambaya? Babu tambaya.
Kai kana da tambaya?
Ni to duk abin da ya kamata mu tattauna, ranka da mun riga mun taba shi.
To addu'a ta ni abin da kawai zan rewa da shi, Allah, yadda muka ɗauko wannan abin lafiya, Allah ka gwada mu shi mun yi shi lafiya, mun kare lafiya.
fatan ka, eh. Madalla.
Ko kuma 'yan kallo, ku zanka yaba muna, muna ƙoƙari. In mutanen da an waje da ƙasashen waje na iya kira musu gode har su ce ga kuɗi sun bamu, To, ban ga dalilin ku da a gida, ku da ka kallo na live, ku kasa gode mana ba. Wannan dambe ina son kowa ya sani, domin bari in baku wani history. Ƙaunata ta ce min ta zo tasha za ta shiga mota, sai ta ga ana kallon YouTube ana ta gardama. Sai wani ya ce kai, dan Tambuwal ɗin nan wallahi shege na. Fara damben ga to yanzu ya samu miliyan 120.
An kira ma ruwa.
Sai Imaramu ta zo ta ce min, a to kai ko ya an kai ne? Ce to ina son ku gane, muna da ɗan dambe guda 80 a Katsina, a Sokoto. Ko duk ɗan damben da kuka gani yanzu, masu damben mota ga su 24, kowane su ga yini abinda muka kashe mai naira 12,000 dali. Sai an bashi kuɗin abinci, sai mun bashi biya mai hotel ɗin da yake zaune. Akwai na 5,000, akwai na 3,000, akwai na 6,000, akwai na 10,000.
Gaskiya ne.
Na ɗaya kenan. Bayan su muna da yara sun kai guda 50, su ma dambe suke, sai an ba su kuɗin abinci, sai an biya musu ɗaki.
Ga ma'aikata.
In suka hau mashin da nan Kwannawa zuwa can, sai mun biya kuɗin mashin.
Gaskiya ne.
Wani yana da lalura ta rashin lahiya, wani yana da wani abu da zai aika ma mahaifiya te, wani yana son wani abu ya sai wando. So depending on ability ɗinka da capacity ka, shi ka duk wanda kun ka gani nan kuɗi muka bashi. Babu wani yanzu kamar duk waɗanga yanzu da basu nan, duk wanda zai tuwa sai mun aika mai kuɗin mota. Yanzu wanda zai taso daga Abuja sai ka bashi 50,000.
Kwarai da gaske.
Wanda zai taso daga Kano sai ka bashi 25,000 ko 30,000. Wani zai ce yana son ya ba mai ya ta wani abu kan ya taso. So ba magana ku sani kuɗin turan da aka dambe garin gani ban taɓa samun naira 300,000 ba, ko 200 ban taɓa samu ba. Ni ba kuɗi ne damuwata ba.
Ɗaukaka.
Ni ɗaukaka nake so.
Gaskiya.
Kuma ina son in yaba gwamna na, abokina, in yi mai abin da ba a taɓa wa kowa ba, considering the fact that shi masoyi ne na matasa, kuma abin da matasa ka so, kuma da girmama al'adarmu a jihar Sokoto, mu tabbatar da mu ne na ɗai ga al'ada.
Wannan ya tuna min da maganan shugabannin ƙananan hukumomi. Duk da na ji wasu 'yan wasa suna kuka cewa shugabannin ƙananan hukumomin su ba su kula da su yadda ya kamata ba, kamar kila rashin, duk da na ga ana iya ƙoƙari wurin magana shi wannan gasa a midiya, babu inda bai kai ba. Ina ake ganin matsalar? Sannan wani kira ya kamata ka yi ga shugabannin ƙananan hukumomi?
To yanzu waɗanga gaskiya ne.
Kare
Yanzu waɗanga yanzu sai an kai final, ga minista zanne, ga gwamna zanne, ga mai girma sanata zaune, za a final, sai kaga local government chairman ya to ya zauna ya ce local government ita ta.
Kwarai da gaske.
To zan tona asiri, amma abin da zan yi shine waɗanga guda 12 waɗanda na yi qualifying, ni na alkawali zan ɗauki kowane su ɗaya bayan ɗaya sai na kai shi inda local government chairman ɗin na ɗaya a taimake shi.
Kwarai da gaske.
Eh, in kuma yan jarida ku ya kamata ma in sa ku yi wannan aiki. Kai ɗan gari ne, ga Jimashi nan daga Kano, ga Misbahu nan daga Kano, ga Ɗanladi nan daga Katsina, ga wannan daga Kaduna.
Jamashi, eh. Kwarai da Kwarai, Jamilu, ƙwarai da
So zan yi team naku, za mu kira local government chairman. In ta kama zan ba da mota a sa mai, ku je ku kai mai ɗan dambe nai, a taimake shi, a saurare shi.
Kwarai da gaske.
Yana in ya ci kilan ka ba shi aiki.
Kwarai da gaske.
Domin kun san ana festival kowace shekara ana zuwa festival.
Kwarai da
Ta haka wasu ke yi suna screening a samu the best. Shi ɗan dambe an kyautata mai, wallahi ko ina bai zuwa.
Kwarai da gaske.
Don haka haka ya kamata yi da ku da ƙungiya. Za mu yi team wanda kowane ɗan damben ga cikin ku 12 ga za a kai ku inda local government chairman, ku gasa da shi, shi dan samu bugun da ya muku da irin maganganun da ya muku na encouragement, don ku gane cewa local government din tana tare da ku.
Tana tare da ku.
Wannan is a good observation.
To ranka ya daɗe, muna godiya da ka ba mu lokaci.
To na gode ƙwarai.
Jama'a masu kallon mu, duka duka muka kawo nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri namu na musamman da muka tattauna da Ahmad Muhammad Tambuwal. A madadin abokan aiki na jama'a a Buhari Shehu Kajiji, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.